Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu saurare. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya inda Tahir ya dawo daga gidan mahaifinsa cikin ɗimuwa da razana da alamun damuwa na kasancewar tambayoyin da baban nasa ya masa ya yi matuƙar kiɗima shi, wanda har matarsa ta fahimci yana cikin tsananin damuwa take mai tambayarsa domin ya yi mata bayanin abin da ya sa shi a cikin wannan yanayi. To, yanzu za mu ɗora. Alamun raunin da ya ji a muryarta shi ne ya tilasta wa Tahir hanzarin juyowa tare da taron numfashinta. Ki kwantar da hankalinki Zahara. Babu wanda ya rasu face dai wani babban al'amari da ya shiga tsakanina da yayan mahaifina. Hakika magauta sun tasamma shiga tsakaninmu tare da yunƙurin farraƙa mu. Zahara, a yanzu mun kai matsayin da Malam Lado Alhaji ya yi min furucin da ba zai sake karɓar wani taimako ba daga dukiyata. Ina cikin tashin hankali Zahara, domin iyalan gidan Lado Alhaji su ne jinina a duk faɗin duniya, a duk faɗin garin nan suna da buƙatar taimako matuƙa, ban taimaka musu ba, to menene amfanin arzikina? Yi haƙuri mijina, wannan ba al'amarin da zai tashi hankalinka ba ne haka a kansa. Mafi dacewa shine tunanin hanyar da za mu bi domin shawo kan matsalar. Ina ganin idan ka bi al'amarin a sannu komai zai wuce ne insha Allahu. Haka Zahara ta ci gaba da tausar Tahir da kalamai masu taushi har ta samu ya saki ransa, amma a haƙiƙanin zuciyarsa shi kaɗai ne ya san abin da yake ji. Kwance yake a kan dogon faffaɗan gadonsa, za ka iya yin zaton barci yake yi, amma kuma ba baccin ba ne a idonsa ba. Rurin da wayar sadarwarsa ta soma yi ne ya hanzarta katse masa yanayin tunanin da yake damun zuciyarsa tsawon lokaci. Ya laluba gefensa inda wayar take yashe, ya ɗauke ta tare da duba fuskar wayar. Tozali ya yi da sunan da ke harbawa ya sanya hijan dogon tsaki tare da ajiye wayar har ta gama ringin ɗinta bai ɗauka ba. Kiran yana katsewa wani sabo ya sake shigowa wayar, amma maimakon ya ɗauka sai ya miƙe daga kwance a harziƙe ya ɗauki wayar yana shirin kashe ta baki ɗaya, daidai lokacin da saƙon karta kwana ya samu muhallin durowa a cikin wayar tasa. Buɗe saƙon ya yi tare da fara karanta shi a cikin zuciyarsa. Sanin kanka ne, jiya ne ranar da muka ware sau ɗaya a duk ƙarshen wata domin tattauna matsalolin da suka taso wa ƙungiya, sai dai kai baka halatta ba. Na kira wayarka sau biyu baka samu ɗagawa ba. Idan ka riski saƙona, ina da buƙatar ganin ka yanzu yanzu a gidana. Tahir yana kammala karanta rubutaccen saƙon ya tashi da hanzari kai tsaye ɗakin wanka ya nufa, ya yi wanka tare da canza kayan da ke jikinsa. Bayan ya kammala shirinsa kai tsaye ɓangaren matarsa Zahara ya nufa. Bacci ya same ta tana ta faman yi kwance a kan gadonta cike da shauƙin so da tausayawa ya ƙarasa gare ta tare da sumbatarta. Har yanzu barcinta take yi ba tare da ta ko farka ba. Cikin kariyar zuciya Tahir ya dubi tsohon cikin da ke ɗauke da shi, yayin da ƙasan zuciyarsa yake cike da tsantsar nadamar halin da ya tsindama kansa a ciki. Ya jawo ƙofar ɗakin tare da rufe mata a hankali cikin nutsuwa ya fara tattaka matattakarar benen har zuwa sanda ya ƙarasa ga motarsa ya shige ciki tare da tashinta a hanzarce. Malam Idi ya taso ya buɗe wa Tahir ƙofa inda ya fice da motar. A dawo lafiya ranka ya daɗe, Idi mai gadi ya faɗa lokacin da ya ɗaga wa mai gidan nasa hannu. Katafaren babban gida ne na alfarma mai tsananin faɗi da tsawo. Gininsa ya kasance abin kwatance a duk faɗin GRA ɗin. Tsararriyar unguwa ce ta zaratan 'yan boko masu hannu da shuni. Yana isowa mai gadi yana buɗe masa ƙofar tsararren gidan mai hawa takwas a sama. Hawa na bakwai Tahir ya same shi yana zaune ya harɗe a kan doguwar kujerar cushion chair mai masifar laushi. Gefe guda kuma yarinyarsa ce Jennifer take ta faman shafa masa sassan jikinsa, fuskarsa cike da fara'a lokacin da ya ga Tahir ya shigo cikin falon. "You are welcome, my special brother," dogon baƙin saurayin ya furta. Amma a wannan karan fuskarsa ɗauke da murmushi kai tsaye Tahir ya ƙarasa gare shi tare da miƙa masa hannu suka gaisa. "Welcome, sir," matashiyar budurwar na 'yar ahalin kitabi ta ce da Tahir. "Thanks, Jennifer.
How are you?" Tashir ya amsa mata lokacin da yake sake gyara zamansa a kan lallausar kujerar da take yunƙurin haɗiye shi saboda tsananin laushinta. "Jennifer, please go and entertain my blood brother." "Okay sir," ta amsa tare da hanzara ta miƙewa ta bar cikin falon tana ficewa. Dogon bakin saurayin ya gyara zamansa tare da fuskantar Tahir cikin mamaki. Yaren Hausa ne ya fara fita daga bakinsa. Dole ne mai karatu ka yi mamaki, domin saurayin nan idan ka dubi yanayinsa da kuma tsarin higarsa, sai ka rantse ka sake rantsewa wani ƙaton bamajushe ne. Is surprise. Haba Tahir, me yasa za ka dinga damun ranka ne haka? Ina so fa ka sani yanzu damuwa ba taka bace ba, tunda yanzu kana da kuɗi, ban ga dalilin da zai sa ka dinga damun ranka akan abin da bai wani kai ya kawo ba. Ina so ka yi nazari ka gane, ba wai wani abin damuwa ba ne don ka bayar da jinin yaranka guda uku ga dodo. Su yara idan kana buƙatar su, mata kawai za ka nema, sai ka yi ta tara su, amma mahaifiya fa ita kaɗai ce, ba a samun wata in dai aka rasa ta. Na rantse maka Tahir, jinin mahaifiyata na bayar shine silar ganina a wannan matsayi da nake ciki a yanzu na hutu. A daidai wannan lokaci ne aka sake turo ƙofar shigowa ta falon. Jenifa ce ta dawo, hannunta ɗauke da wani faffaɗan faranti na tangaran wanda a samansa wasu madaidaitan kofuna ne na tangaran masu ratsi da ruwan zinare, sai wata doguwar kwalba haɗe da dogon kwalin fresh milk sun ɗauki sanyi sosai. Da zuwa ta dire a gabansu tare da sake fita ta shigo musu da snacks, shi ma ta ajiye a kan ƙaramin teburin da ke gabansu. Ta buɗe murfin kwalba da kwalin tare da shaƙe kusan madaidaicin kofunan, sannan ta fice. "Ka sha lemo domin saboda kai aka kawo shi," Tashir ya girgiza kai tare da haɗe fuska yana mai duban abokinsa. "Amma Jamilu, ya kamata a ce ka haddace kalamaina. Sau nawa zan sanar da kai bana shan giya?" Saurayin da ake kira da Jamilu ya tuntsire da dariya har da buga ƙafa. "Look Tashir, ni fa bana son irin wannan ƙauyancin naka. Mene kuma abin ƙyama a cikin giya bayan ka zamo mai rayuwa haɗe da ci da sha da kuɗin jini? Bana so ka rinƙa matsawa rayuwarka a wofi, gara ma ka miƙe ƙafa ka more wa rayuwarka da arzikinka. Amma mu bar wannan zancen, domin na kira ka nan gurin ne domin ka sanar da ni dalilin da ya hana ka halartar wajen taron ƙungiya a safiyar jiya. Kasancewar halartarka yana da muhimmanci domin kana cikin sahun waɗanda ba su kammala biyan jinin sadaukarwa ga ƙungiya da ta ɗora musu ba." "Haka al'amarin yake Jamilu," Tashir ya ba shi amsa, "sai dai ina so ka fahimci cewa ina cikin matsanancin tashin hankali wanda ban taɓa zaton zan riski kaina a cikinsa ba. Jamilu, a wani lokaci da ya shuɗe a baya na kasance cikin zaton mallakar dukiya ne da jin daɗi hutu a rayuwar duniya, sai dai a yanzu tun ba mu je ko'ina ba tunanin hakan ya yi saurin canzawa daga zuciyata. Na waye gari zuciyata tana cike da matsanancin ruɗani game da rashin kwanciyar hankalin iyalina. Jamilu, na sanya matata Zara a cikin tashin hankali da ƙuncin rayuwa game da rashin 'ya'yan da muke haifa. Har yanzu hawayen alhini ya kasa yankewa daga idanunta. Ina matuƙar tausayawa halin da take ciki, kuma ni ne silar faɗawarta cikinta. A raina kuma ina cike da tsoron ranar da za ta fahimci ina cikin sahun 'yan ƙungiyar asiri tare da gane cewa ni na sadaukar da jinin yaran da muka haifa. Hakika za ta ɗauke ni daga cikin mutanen da suke da mafi girman zalunci, sannan babu tabbacin za ta iya jure ci gaba da zama tare da ni. Matuƙar hakan ya faru kuwa, hakika zan shiga matsanancin hali domin zai yi matuƙar wahala ɗorewar numfashi ba tare da Zahara ba a tare da ni ba. A koyaushe nakan yi iyakar ƙoƙarina wajen ganin na nausar da ita akan cire saurin shigar so daga zuciyarta akan yaran da muke haifa, amma hakan baya yin wani amfani gare ta, face ma kamar sake rura wutar soyayyar yaran a zuciyarta. Hakan yana matuƙar damuna domin farin cikinta shine kwanciyar hankalina. Zan yi matuƙar farin ciki idan sadaukarwar jinin ‘ya'yana ya tsaya daga wannan lokacin. Zan yi fatan ƙungiya za ta musanya min da nau'in wani abu ba wannan ba, ko don neman kwanciyar hankalin mai ɗakina Zahara. A ɓangaren ɗan uwan mahaifina kuma, a yanzu zuciyarsa tana cike da shakka da kokwanton.
Kalar sana'ar da nake gudanarwa, tunanina ya yi matuƙar rauni wajen gano hanyar da zan sanar masa ta yanda zai amince ya cire zargin da ke cikin zuciyarsa. A yanzu Lado Alhaji ta kai ga yayi furucin ba zai sake karɓar duk wata dukiya ba daga gare ni har sai ranar da na fito fili na sanar da shi gundarin sana'ata. Zahiri na shiga ruɗani sanadiyar wannan furuci nasa, domin na lura dukkan furucinsa da gaske yake, babu abin da yake nuna cewar zai iya janye ƙudurin hakan wata rana. Kasancewar iyalina Zahara da kuma 'ya'yan mahaifina Lado Alhaji su ne mutanen da suka rage kusa da ni, ina da buƙatar ganin na taimaka musu matuƙar iyakar ƙoƙarina. Moruwarsu da arzikina shine jin daɗin raina, sai dai ga dukiyar ta iso, amma hakan ban ga yana amfanar da su da komai ba, face ma firgici da kuma ƙoƙarin farraka tsakanina da su. Bisa ga mamakinsa sai ya ga Jamilu ya tuntsire da wata mahaukaciyar dariya, babu alamar tausayawa ko jimamin halin da abokin nasa ya shiga. Cikin yanayin ƙuluwa, fuska a murtuke, Tahir ya ɗago idanunsa yana mai duban abokin nasa Jamilu, amma haka bai sanya ya sassauta sautin fitar da dariyar tasa ba. Afuwan masu sauraro, da fatan za mu kasance tare da ku a shiri na gaba domin jin asalin abotar Jamilu da kuma Tahir, dalilin shigar su wannan ƙungiya da ta jefa su a cikin wannan hali da suke ciki yanzu. Mu kasance tare da ku. Da fatan za ku yi mana sharing ɗin wannan labari zuwa group group ɗinku na WhatsApp da kuma Facebook. Mun gode. Godiya ta musamman ga shahararren marubucin kuma mawaƙi, wato Sadiq M. Habib Sharaɗa. Allah ya ƙara basira.